Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokacin. A cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A bakin ƙofa suka haɗu da Abdul, farar shadda ce a jikinsa ɗinkin ƙaramin jamfa, da dukkan alamu akwai babbar rigarta. Tsayawa Ummi ta daga nan tana faɗin au, gashi nan ma sai ki bi shi, Hajiya tana jiran ku. Ummi tana gama faɗin hakan da sauri ta yi ƙoƙarin sakin hannun Husna domin ita ma hawaye ke son saukar mata, wanda na kasa gane na menene, na murna ne ko kuma na rabuwa da ɗiyarta. Lankaɓar da kai Husna ta yi tana faɗin Ummi, don Allah kwana ɗaya kawai. Husna, ba ni ke da iko da ke ba, ga mai iko da ke a gabanki, ku riƙe junanku da amana. Abdul, idan ka ɓata wa Husna, ka sani Allah yana ganin ka kuma kamar ka ɓata wa baby sister ne domin ita ma ƙanwa take gare ka a halin yanzu. Matsayi biyu take takawa a cikin rayuwarka, matsayin ƙanwa da kuma mata. Ga ta nan na danƙa amanarta a hannunka ka sani duk abin da kai mata Allah yana ganin ka. Ke kuma Husna, ki yi wa mijinki kuma yayanki biyayya, ki yi amfani da tarbiyya da iliminki. Da ilimin da kike da shi cikin gidan aurenki, ki zama mai biyayya da jurewa duk wani ƙalubalen da zai taso cikin gidanku. Ki kasance mace ta gari cikin gidanta wanda mijinta zai yi alfahari da samun kamar ta. Ki kasance macen da ko ina mijinta ya zauna bai da abin faɗi da ya wuce sunanta. Ki zama mai tsafta da gyara gidanki a koda yaushe, ki kasance ke da gidanki kullum cikin ƙamshi domin yana sanyawa mace daraja a gaban mijinta. Ki kasance mai riƙe sirrin mijinku domin a halin yanzu babu wanda ya kai ki kusanci da shi. Ki kasance mace wacce take sani kuma ta fahimci halin da mijinta yake ciki. A koda yaushe kina fahimtar yanayinsa na ƙunci ko kuma akasin haka wato farin ciki. Ki san yadda za ki yi ki saye zuciyarsa. Ku kasance masu riƙe junanku da amana. Ku shirya sannan ku daidaita kanku yayin da rashin jituwa ta shiga tsakaninku. Kada ku bari wani ko wata ta ji tsakaninku. Saboda yanzu kun fi kowa kusa da junanku, ka kasance miji mai son farin cikin iyalinka. Ka kasance miji mai kyautatawa, ka kasance miji mai jin ƙai da tausayin iyalansa. Kada ka kasance mai tsaurara harshe a kan matarka. Husna, kada ki kasance kina ɗaga muryarki a kan namijinki. Kada wani a cikinku ya tauye haƙƙin wani domin ba zan lamunci kowa ya kasance yana kafa-kafa da ɗan uwansa. Yana gudun ɓacin ransa. Idan kuka yi haka, zamanku zai yi kyau ya zama abin sha'awa, abin nunawa, abin kwatance. Sannan ku kasance masu riƙe sirrin junanku a koda yaushe. Tana faɗin haka ta yi saurin ƙwace hannunta ta shige ciki, kuka Husna ta sanya. Kallon ta ya yi sannan ya taɓe baki bai ga abin kukan ba. Shi dai nasihar ta shige shi. Kamata ya yi ya ɗauki nasihar Kamata ya yi ta ɗauki nasihar ba ta tsaya kuka ba, ba tare da ya ce komai ba ya wuce fara tafiya. Ta ɗan daɗe kafin nan ta bi bayansa. Sashin Hajiya suka nufa, mutane ne cikin falo ɗin don haka ya wuce ɗaki kai tsaye ita ma ganin hakan ya sanya ta bi bayansa. Suka wuce ɗakin tare. A bakin gado suka same ta tana zaune, ƙarasawa Abdul ya zauna a gefenta haɗi da faɗin wash. Juyowa Hajiya ta cikin kulawa tana faɗin me kuma ya faru. Lumshe idanuwa yana faɗin Hajiya baya na ciwo. Murmushi Hajiya ta tana faɗin baka saba da ɗawainiya ba ne, gashi kuma na dole ta zo ta same ka. Ƙarasawa Husna ta yi ta zauna a gefen gadon a kan kafet. Ci gaba Hajiya ta yi da magana tana faɗin sai matarka ta yi maka massage tunda yanzu ka fita daga layin tuzurai. Buɗe idanuwansa yana faɗin to ai Hajiya ba yi za ta yi ba. Kamar yaya? Hajiya ta tambaya. Hajiya ai ga ta nan ki tambaye ta. Ba ta iya haɗa idanuwa da ni idan ina kallon ta idonta yana ƙasa. Kuma yanzu haka kuka take yi wai Ummi ta bar ta. Wai Ummi ta bar ta ta ƙara kwana ɗaya. Murmushi Hajiya dai sannan ta ce yarinya ce mai kunya amma idan ka sanya ta za ta yi saboda duk wata macen kirki tana bin umarnin mijinta. Husna kanta yana ƙasa tana jin sa amma ta kasa ɗagowa. A haka ya gaida Hajiya, Hajiya ta amsa da fara'a sannan ta fara yi musu nasiha akan zaman lafiya. Ta yi wa Abdul nasiha sosai akan ya riƙe amanar da aka ba shi tsakani da Allah. Sannan ta yi wa Husna ita ma akan ta yi wa mijinta biyayya. Ta daɗe tana yi musu nasiha sannan daga baya ta ce su tashi su shiga wajen Umman Asiya kada dare ya yi. Sallama suka yi mata suka shiga sashin Umman Asiya ita ma nata wajen nasiha ta yi musu sosai. Sannan suka fice suka shige sashin Alhaji.
Shi ma nasa wajen dai nasihar ya ƙara jaddada musu sannan ya sanya musu albarka suka miƙe. Haɗi da yi masa sallama suka tafi. Abdul ya nemi abbansa bai gan shi ba, kiransa ya yi a waya ya shaida masa baya kusa. Yana asibiti, akwai aikin da ya tashi urgent ne a wayar. A wayar ya sanya musu albarka, kashewa ya nufi mota a sukwane ta bi shi ya shiga gaba ta buɗe, ita ma ɗayan side ɗin ta shiga. A hankali ya fara driving a haka har suka fice daga gidan, wata hanya ya nufa daban ba ta gidansu ba. Duk da bata taɓa zuwa gidan ba, ta san ba hanyar ya nufa ba saboda ta ji ana faɗin tsakaninsu da gidan babu nisa. A hankali ya sanya hannunta ta share hawayen da yake kan cheeks nata. Hannunsa wanda bai riƙe da steering ba ya sanya ya riƙe hannunsa a ɗan tsoro. Ya sanya ya riƙe hannunta. A ɗan tsorace ta juya tana kallonsa, sai ta ga kamar hankalinsa baya wajen, yana kan driving ɗin da yake yi. Ta juyar da kanta gefe. Murza hannayenta ya yi sannan ya fara magana da faɗin, Me yasa kuka baya miki wahala? Yanzu idan kina son ƙara kwana ɗaya shine kike kuka? Kin san darajar hawaye da tsadarsa kuwa? Ya kamata ki rage zubda su, don ni ba na son ganin hawaye. Idan kina so yanzu sai na maida ki wajen Umma tunda kwana ɗaya ne. Sai a ƙara. Cikin ranta ta yi tunanin yanzu idan ta koma mai kuma za ta ce wa Umma. Shiru ta bata ce komai ba, hakan ya sanya ya yi murmushi ya ci gaba da driving. Tafiyar 15 minutes yana wuce tituna sannan daga baya ta ga sun ɓullo da baya. Duk da dare ne amma ta gane bayan gidan su Ummi ne. Da dukkan alamu kuma gidan da yake jikin gidan shi ne nasu. Duk da shi ma ba wai gaban gidan ba ne, bayansa ne. Ta gate ɗin baya ya yi kenan, duk da hakan ma ya ƙi kawo. Duk da hakan ma ya ƙi kawai ne. Bai fi 2 minutes ba ya kai mutum ba. Horn ne aka wangale gate ɗin ya kunna kai cikin gidan. Husna bata wani tsaya lura da gidan ba saboda dare ya yi. Gashi kuma tana jin bacci, sai kawai ta bi bayansa kamar yadda ta ga ya shige. A falo ɗin ma da suka shiga babu wani hasken kirki. Wayar shi ya kunna sai ƙarar AC da fan da ya cika falo ɗin. Juyawa ya dube ta yana faɗin, ni fa ban san kan gidan ba. Ban kuma san wanne ne room naki ko kuma nawa ba. Dare ya yi kuma za mu iya shiga kowanne, da safiya sai a ware. Gyaɗa kai kawai ta yi, ya bi wata ƙofa ita ma ta bi bayansa. A ƙarshe wutar ɗakin take, ya nemi switch ya kunna haske ya gauraye ɗakin, kallo take bin ɗakin da shi. Ya yi matuƙar yi mata kyau. Ƙarasowa ciki ya ita ma ta bi shi, bai tsaya komai ba ya nufi wardrobe, ya san da haka zai bambance ɗakin wane ne a cikinsu. Amma ga mamakinsa ya ga kayansa kuma ya ga kayanta. Wata farar jallabiya ya kai hannu ya ɗauko, ga dukkan alamu sabuwa ce. Ƙofar da ya gani cikin ɗakin ya shiga, wanka ya yi sannan ya ɗauro alwala tun daga toilet ɗin ya sanya rigar tasa, ya fito da ita. Kallon Husna ya ce mata ta tashi ta je ta yi alwala ta zo ya ja su sallah. Shiru ta ta kasa yadda za ta yi masa bayani. Sallah ya nufa ya fara sallah har ya idar tana zaune bakin gado kamar yadda ya bar ta. Juyowa yana duban ta ya ce, ba ki shiga ba? Miƙewa ta jiki babu ƙwari ta shiga, alwala ta ta fito. Tsayawa ta yi ba ta da niyyar ƙarasowa, waiting, ya faɗa yana kallon ta. Kamar za ta yi kuka ta ce, brother, ka yi sallar ka kawai, ni fa bacci nake ji. Murmushi ya yi, ya san dalilinta na ƙin yin sallar amma yana so sai ta faɗi da bakinta. Don kina jin bacci shine ba za ki yi sallah ba? Gyaɗa kai ta yaɗi da faɗin i, Babu wani dalili bayan wannan? I, babu, Husna ta faɗa muryarta yana rawa. Dariya ya ƙara yi, dama yana son ya yi confirming yanzu kuma ya yi. Okay, za ki iya kwanciya, ya faɗa sannan ya miƙe ta da kabbarar sallah. Ajiyar zuciya ta sauke cikin zuciyarta tana faɗin ɗan son jin ƙwaƙƙwaf. Gefen gadon ta koma ta kwanta, bata daɗe ba bacci ya fara ɗibanta. Baccin ya ɗan fara nisa ta ji muryarsa yana karatu. Can cikin baccinta ta ji yana tashinta, a hankali ta buɗe idanuwa tana kallonsa. Ki tashi ki canza kaya. Zuwa na bacci, wa ya faɗa miki ana bacci da atamfa? Ai babu kayana a nan ɗakin. Ta faɗa tana ƙoƙarin komawa ta kwanta. Wucewa ya jikin wardrobe ɗin ya ciro mata wata riga. Ba ta bacci ba ce amma doguwar riga ce mara nauyi. Ƙarasawa ya gaban gadon ya miƙa mata. Miƙewa ta yi ta wuce toilet ta sanya sannan ta fito. Gadon ta nufa ta kwanta, ki tashi ki ci abinci kada ki koma baccin. Kamar za ta yi kuka ta ce, brother, idan na fara bacci ba na iya cin komai, ka bar ni kawai. Taɓe baki ya, dama shi baya jin yunwa, ita yake tunani saboda ya ga kamar ba za ta ci komai ba. Komawa ya ci gaba da abin da yake yi.
A lokacin ita kuma baccin ya ƙaurace wa idanuwanta, ta daɗe a haka har ta ji hawansa gadon ya kwanta. Gabanta ya tsananta faɗuwa, ji take yi kamar ta sauka ƙasa ta kwanta. Amma ba ta so ya san cewa ba ta yi bacci ba, don haka ta ci gaba da kwanciya. Niyyar ƙure ta ya ɗauka domin yau ya ƙudurta niyyar sai ta faɗi abin da ya hana ta yin sallah da bakinta. Miƙewa daga kwanciyar da yake ya nufi kan side ɗin da take kwance, daidai fuskar ta yake. A hankali ya furta, "Kin yi bacci ne?" Yi ta kamar mai baccin gaske, murmushi ya domin ya san bata yi bacci ba. Daga yanayin yadda take fidda numfashi zai gane. Zama ya bakin gadon dab da ita, da sauri ta rintse idanuwanta domin yadda ya zo dab da ita. Ta san zai iya jin saukar numfashinta. Ga wani fitinannen ƙamshin turaren da ya gauraye wajen. Da sauri za ta juya irin na masu baccin nan, caraf ya riƙo hannunta duka biyun, wanda hakan ya tilasta mata buɗe idanuwanta ta ware a kan kyakkyawan fuskarsa. Murmushi yake jifanta da shi mai cike da ma'anoni da yawa. Za ta yi magana ya saurin sanya yatsansa a kan lips nata ya ce, "Shi tambaya zan yi miki, idan kika ƙi bani amsa daidai sakamakonta zai zo ɗaya da ƙaryar da kika yi min. Kina ji na?" Gyaɗa kai ta yi ta kasa magana domin yadda numfashinsu yake dukan na juna, ga wani irin kusanci da suka yi da juna. "Me yasa kika ƙi yin sallah?" "Na faɗa maka dalili fa." "No, wannan dalilin bai yi ba, haka kawai don kina jin bacci na san ba za ki ƙi yin sallah ba. Ni fa gaskiya na faɗa maka." Ta faɗa tana turo baki. "Ƙarya ko? Ok, babu damuwa. Dama na faɗa miki akwai sakamakon hakan." Fuskarsa ya kai daidai nata sannan ya Fuskarsa ya kai daidai nata sannan ya ce, "Ki ce ba kya sallah shi ne kawai ya zamo miki aiki?" Rintse idanuwanta ta yi domin yadda maganar ta shige ta ko kaɗan ba ta yi tunanin ya gane ba. Murmushi mai haɗe da ‘yar ƙaramar dariya ya haɗe da ƙirjinsa da ya yi ya sa yake jin yadda gabanta yake ta bugawa. Hannu ya sanya ya lakuci kan dogon hancinta haɗi da faɗin, "Matsoraciya." Miƙewa ya nufi saman wardrobe yadda ya ga bargon a wajen domin sanyi ake yi sosai. Ɗaukowa ya isa gare ta ya shimfiɗa mata shi a kanta haɗi da faɗin, "Ki yi addu'a, dare ya yi, ki kwanta." Sai lokacin ta buɗe idanuwanta domin duk tsawon lokacin da aka ɗauka ba ta buɗe idonta ba. Kallonta ta kai gare shi ta ga shi ma itan yake kallo, murmushi ya sakar mata wanda ya nemi sanya ta zaucewa domin sai ta ga yi mata wani irin kyawun da kwarjini da wani irin yanayi na burgewa da yake da shi. Domin ita iya tsawon rayuwarta ba ta taɓa kallon mutumin da komai ya yi yana ƙayatar da shi ba, sannan ya yi masa kyau ba, kuma dole sai ya burge wanda yake tare da shi irinsa ba. Ta shagala a kallonsa har ta wanda ita kanta ba ta san tana yi ba. Gira ɗaya ya ɗage mata haɗi da waving hannunsa ya juyar da shi sannan ya ɗaga kansa sama kaɗan, irin wannan kallon fa. Irin wannan kallon fa. Saurin rintse idonta ta haɗi da jan bargon har zuwa kanta ya rufe ta. Dariya ɗan yi mai sauti sannan ya zagayo zuwa ɗaya gefen ya kwanta. "Kin yi addu'ar?" Ya tambaya yana kallon gefenta. Duk da kasancewar ta rufe kanta da bargo. "Mm, ta faɗa masa. Ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya yi masa addu'ar sannan ya kwanta shi ma. Sun daɗe ba su yi bacci ba, kowanne yana sake-sake cikin ransa. A haka bacci ya ɗauke su, bacci mai cike da mafarkai kala-kala. Husna har mafarkin Yaya Umar ta yi. Sallar asubahi a kunnensa aka kira ta, ya fi wani awa yana so ya tashi amma ya kasa. Kasancewar Husna ta mirgino daga wajen kwanciyarta zuwa nasa. Gabaki ɗaya rabinta a jikinsa yake. Shi kuma ya kasa ɗaga ta saboda baya son katse mata baccinta daga yanayin yadda numfashinta yake sauka. Hakan ya nuna cewa baccin yana yi mata daɗi. Uwa uba wani irin sanyayyen ƙamshi da ya ji yana fita daga jikinta. Kowanne numfashinta da wani irin ƙamshin da yake fitarwa. Kallonsa ya maida a kan fuskarta wanda take kan ƙirjinsa. Fuskarta ta yi fayau kamar ba wadda take bacci ba. Har wani murmushi ne ya ƙayata fuskar. Hannu ya sanya a kan gashinta da yake kwance a gaban goshin kanta. Shafa shi ya fara yi yana son ya ga gashin mace ya zo har kan goshinta. Ko kaɗan babu gunji gaban kanta, gabaki ɗaya gashin ya fara daga goshinta har zuwa ƙarshen kanta. Yadda ta ji yana shafa kanta cikin bacci ta sanya baccin nata ya ƙara daɗi. Ɗan goga kanta ta yi a jikinsa sannan ta ci gaba da baccinta. Hakan yana ji har aka shiga sallar asubahi aka fito. Ita kuwa Husna da yake ta san ba sallah za ta yi ba ya sanya ba ta yi ƙoƙarin tashi sallar asubahi ɗin ba.
Sai wajen ƙarfe 6 kafin nan ta tashi, a hankali take buɗe idanuwanta, ji ta kamar ta yi matashi da abu. Amma da yake gigin bacci take, hakan ba zai hana ta gane cewa filo ne ko kuma mutum ba. Ƙamshin da a kullum take ikirarin cewa bata taɓa jin kamar sa ba ta ji shi kusa da ita, kamar yanzun ta fi kullum kusanci da ƙamshin. Jinta ta yi kamar tana yawo cikin kogin turaren. Hakan ne ya tilasta mata buɗe idanuwan da sauke su ta yi a kan chest nasa, sannan kuma ta ji kamar a jikin mutum. Lumshe idanuwanta ta ƙara yi ta buɗe su, duk da hakan ma gani ta yi kamar a jikin mutum take. Ya lura da abin da take yi, murmushi ya cikin ransa yana faɗin, wato tana son tabbatarwa ko a jikinsa take, shi yasa take buɗe idanuwanta ta rufe su. Tana gama fahimtar cewa a jikinsa take, ta yi wuf da sauri za ta tashi. Abin da bata sani ba shine ya daɗe da zagaye hannunsa a waist nata tun lokacin da ya fahimci cewa tana gama ganewa za ta miƙe. A tsorace ta kai kallonta kan fuskar da ya ƙura mata idanuwa, babu alamun zai sauke su. Duk yadda za ta yi don son karantar yanayinsa, yanayin da yake ciki ba za ta iya ba, domin ba ta ga alamun fara'a ko kuma ɓacin rai tattare da shi ba. Babu alamun jin daɗi ko kuma akasin hakan. Ina kuma za ki je? Ta tambaya. Kasa ba shi amsa ta yi, sai ma sanya hannuwanta da ta yi ta cikin bargon tana ƙoƙarin cire hannunsa ta ƙwace daga riƙon da ya mata. Kamar za ta yi kuka ta ɗago ta dube shi, ɗauke idanuwansa ya a kanta yana jira ya ga ko za ta iya ƙwacewa. "Brother, please, zan tashi ni fa." Ta faɗa cikin muryar kuka. "Ni na kawo ki nan ɗin?" Ya tambaya cikin dakewa. Shiru ta ta kasa magana, sai ma ƙasa da ƙwayar idanuwanta da ta yi. Hannunsa ya sanya a kan cikinta ya fara yawo da shi. Hakan ya sanya babu shiri ta saki kuka. Tsayawa yana kallon ta, dama ya yi hakan ne kawai domin ya ga yadda za ta yi, don dama ya gama gane cewa a ankare take. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.